Mai hanawa ne ga Yajuju da Majuju su shigo su canye ma mutane abincinsu, su shanye masu ruwansu. Amma fa iza jaa wa'du rabbi, idan alƙawalin Ubangiji na ya zo na shigo wasu ko kuma na fito su nan kusa, za su hito kusa da tashi alkiyama. Domin hitowa Yajuju Majuju yana daga cikin alamomin alkiyama. To shine Allah ke cewa idan wa'adin Allah ya zo wanda yake kusa yake da tashi alkiyama, wanda yake wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, wanda aka samo daga Abu Huraira, Allah shi kara mishi da shi ma Abu Huraira ya samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala fi saddi, wanda ya faɗi ya ce wajen wannan bangon, wajen wannan likon, wajen wannan datsin, ya kharifunahu ya firunahu, suna tona shi kulli yawmin, duk yini. Da suka zo suka ka kurɗe bai yiwa, wani abu bai yiwa, sai suka dinga huda shi, suna zuwa suna huda shi kulli yawmin don su kada bangon kullum. Hatta idza kadu ya kharifunahu ya rifuna, sai sun kusa su bulla shi su shigo cikin jama'a, kaɗan ya rage, to sai rana ta faɗi, dare yi. Qala allazi alaihim, sai wanda yake tare da su zai ce irji'u, shugaban nasu na aikin zai ce ku tashi mutum gida, wasu ta kare kuna hu gadan, gobe da mun zo da mun fara ɗan aiki kaɗan za mu iya da huda shi, saboda ai kun ga mun ci ƙarfin bangon. Ba su ce in Allah da ba. Ƙala sai ya ce fa yu'iduhu Allah, saboda rashin cewa in Allah ya yarda gobe tun da wuri za mu yi da shi, rashin wannan kalmai, sai Allah ya maida shi na ne fiye da ƙarfin na jiya. An diga ne hatta idza balaga muddatihim, har idan muddarsu ta zo, wa arada Allah, Allah madaukakin sarki ya so an yaba asu ila nasu, ya aika su, ya tayar da su, ya kai su ga mutane. Qala allazi alaihim, sai wannan komandan, wannan hiluman aikin sai ya ce irji'u, ku mu koma gida, fasa takarifuna hu gadan insha Allah, in Allah so gobe da mun zo to sai mu huda wannan mango mu ida mu shiga inda muke so. Wasu ta sana sai istisna'i ya ce insha Allah ta'ala. To hayyo Allah bai ba su dama su taka. Kala sai ya ce fa yarji'una minhu ala nas, sai su komo su shigo ga mutane, fa yabtatu nuna fa yasquna miyaha, su shanye wa mutane ruwa. In Yajuju Majuju zo suka zo, to ruwa gulabe dam dam koguna za su shanye ruwan tas. Watan farin nasu, wato su kora mutane minu daga garuwa. Wa hadha ma'ana qawli, wannan shine ma'ana inda Allah ke cewa ja'alahu dakkan, sai sanya shi wargazajje. Ana karanta bil maddi a ce dakkan, wa qura bi gari ana cewa madan, a ce dakan kai a gani bi gari aw madakukan, ko kuma rugurguzajje mabsudan masawiyan lardi, shimfiɗaɗɗe wanda aka daidaice da ƙasa. Kaga shikenan Yajuju Majuju ba abin da za su kawai su shiga ciki. Fa yaguruna fiha aw yazubu hatta zubiru nar hatta zubiru turaban, sai zama toka ko zama yashi ta yadda zai rugurguje waɗannan halitta Yajuju Majuju su shiga ciki. Fa yakhrujuna ala nas, sai su shigo ga mutane, fa yashrabuna miyaha, su shanye ma mutane ruwa. Watan firin nasu kora mutane minhum ga ruwan. Fa yaribuna ila husunihim, kowa ya koma gida. Kamar da ake zabura mutane yanzu ana huda ana shuka a kora mutane amshi hannu, to haka ne Yajuju Majuju za su riƙa yi. Fa yazdaduna, sai ta daɗuwa ƙarfin sai ta daɗuwa, waƙaz watan da ƙarfin zuciya. Ana nan fa ba asallahu alaihim da'an, sai Allah ya aiko musu wata alloba fiye da kabiyan ga wuyan su, kuraje za su yi ta musu ga wuya fata-fata, ga kaikai ga komi. Wannan allobai fa yalikuna, sai su halaka. Wa kana wa'adu rabbi haqqan, lalle wa'adin Ubangiji na fitowa Yajuju Majuju da wani wannan ma hakan, wannan gaskiya ne, ka'ina kasantata abu ne la muhalata. Su mata ma qissata khurujihim, sannan sai ya cika kissa hitowa Yajuju Majuju da abin da ya dangane ga halin mutane ranar alkiyama, ranar tonon asiri, ranar da ido ke na wata na waɗanda ba musulmi ba. Fa ƙala, sai Allah ya ce:
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce tarakana ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'dhin.
Za mu bi wani ɓangare daga cikinsu a wannan yinin. Ranar hitowarsu za ka ga wani ɓangare ya mutu yana cuɗanya fi ba'azan cikin wani ɓangare. Ya kaludu suna gosulo, wannan na tura wannan, wannan na taka wannan, likasaratihim, saboda yawan Yajuju Majuju yawa gare su. Wa shiddatil izdihami, kuma da yawan tsananin gosulon da suke yi, sai kaga wani na taka wani, wani na tura wani, ka gani? Fa amiyo fa umiyo, wato ba kala alimi, shikenan su kame da inda alam suke. Ma a da Makka, duk inda ka san mutane suke to za su zo. In ka cire Makka, ka cire Madina, ka cire Baitul Muqaddas, duk ko ina ka sani bisa doron ƙasar nan, Ingila ne, America ne, Japan ne, China ne, ko ma ina ne, in suka hito sai sun game duniya gaba ɗaya. Waɗannan garuruwan guda uku su kawai ke Yajuju Majuju ba su shiga ciki. Wa kadhalika la yasluna ila man tahsunu minhum bi wurdin aw zikirin. Haka nan ba su iya kaiwa cutar Yajuju Majuju in sun mazo, ba su iya cutar da wanda ya nemi mafaka, yana yin wurdi, yana yin zikiri, yana istighfari. In Yajuju Majuju sun zo, to cutar su ba ta kaiwa ga mai zikiri, ba ta kaiwa ga mai istighfari, ba ta kaiwa ga mai hailala. Saboda haka sai mu riƙe wannan. A kowane lokaci ya zan zikirin Allah muke, a kowane lokaci ya zan salati muke mu manzon Allah, a kowane lokaci ya zama tahlili muke, la ilaha illallah, ko gonakin mu ne ko ma ina ne, a kowane lokaci ya zama istighfari muke. Kun dai ji malamai sun rubuta cewa in Yajuju Majuju sun zo za su ƙetare Makka da Madina da Baitul Muqaddas. In ko cikin mu ne nan mutane, to duk wanda ke zikiri, duk wanda ke istighfari, duk wanda ke salati ga ma'aikin Allah, cutar su ba ta kawai wuri nai. Dala daga nan qala ta'ala, sai Allah ya ce wannan fi suri, za mu yi busa, sai mu yi busa fi suri cikin ƙaho, alƙarnin ƙaho, ƙarnin ba'as, wato ƙaho na tashin alkiyama. Za a yi wannan busa ba adana hatar ula, bayan busa ta farko, wannan ta biyu ce. Ba busa ta farko da mutuwa. In aka yi wannan busa ta farko, kowa zai mutu, dabba ce, dabbar gida, dabbar daji, ƙwarin gida, ƙwarin daji, mutane, aljanu, mala'iku, kowa zai mutu in aka yi wannan busa ta farko. Allah ce to daɗa daga nan fa jama'nahum, sai mu tara halitta gaba ɗaya fi makanin wahidin, auri guda. Ka gani tashi hankalin nan ko ba kaɗan ba ne. Jama'a Katsina State duka tun daga dan kama har zuwa damar a ce za a tara su wuri guda, ai ko kaga mutane. Ranar tashi alkiyama an yi wannan busa ta biyu, za a tara mutane na birane da na ƙauyuka, dabbobin gida da dabbobin daji, da ƙwarin gida da ƙwarin daji, da dabbar tudu da ta cikin ruwa, duk a tara wuri guda. Babban taro kenan da ba a kare shi har abadan duniya. Allah ka sa wannan lokacin muna da imani. Jama'an tarawa, jam'an haƙiƙiyan, jam'i ne na haƙiƙi, tarawa ce ta tabbas. A gani haƙiƙiyan Yajuju wal Majuju wa garehim, za a tara Yajuju duk da yawansu da Majuju da wasu su sun wuri na minal halaki daga cikin halittun Allah, duk za a tara mu guda. Su mata ɗare da sanan sai ya koro bayani ba da zikirin jam'i, bayan ya ambaci tarawa da za a yi mu gaba ɗaya, shine yinin alkiyama ko sai faƙala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ce:
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
To Allah ce wa aradana, za mu kusantar da su jahannama, za mu kusantar da jahannama idan a wannan yinin za a kusantar da jahannama ta zama gab ga mai shiga. Allah sa ba mu ba ne. Yawmul qiyamati, ranar tashi alkiyama, za a tara, a kusantar da jahannama lil kafirin, ga kafirai, ardan, kusantar zuwa. Ga jahannama ga kafiri, ga jahannama ga kafira, ga kafirin mutum, ga kafirin aljani, ga kafirin aljani namiji, ga kafir aljana mace. Haka za Allah madaukakin sarki zai tara mu, ya keɓe waɗancan waɗanda ba mu so mu shiga cikin layinsu. Ga kafiri ga jahannama, ba na cikin da za a yi, kawai shiga za shi. Allah ka saba mu ba ne. Su wane ne?
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Allazina, su ne waɗanda za a kusantar da jahannama gare su, kanan a ayunihim, wato idanun sun kasance fi gidayen, suna cikin wani irin ruhi, suna cikin wani irin shamaki, suna cikin wani irin dalo an zikiri daga yawan ambato na shine Alqur'ani, Fahum a masu makafi ne, ba su karatun Alqur'ani, ba su zikirin Allah, ba su salati ga manzon Allah, ba su wani abu wanda yake faɗar daidai ce ko aikin daidai. Ai la ya hataduna fi, ba su shirya da Qur'ani, ba su shirya da Qur'ani. Wa kanu, sai ma suka kasance, la tadiuna sama, inda ake karatun Alqur'ani na ma ba sa zuwa. Ai la yaqdiruna an yastami'u, ba su da ikon su je su saurari Alqur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ji abin da yake karanta gare su. Bagwazar lahu, saboda tsaba hushi ga Alqur'ani, saboda tsaba hushi ga wanda ya zo da Alqur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama ba su saurare, ba su ma ƙauna, wala yu'minuna bihi, ba su ma yin imani da shi. Sun masa'ala sa'ala su'ala inkari, sai Allah ya tambaya tambaya ta inkari da zargi, liman ya abudu ghayrallah, ga duk mutumin da ya sare ma bauta ma wani Allah sanda. Ka gani, sai ya ce:
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: afasibal ladzina kafaru an yattakizu ibadi min duni awliya. Shin wayan waɗanda suka kafirce ma Allah, maza ko mata, na binni ko na ƙauye, mutane ko aljanu, shin suna kyautata tsammani waɗanda suka riki wani Allah ba Allah ba, kal mala'ikata, kamar masu bauta ma mala'iku, kamar masu bauta ma Annabi Isa, kamar masu bauta ma Uzairu, su ne Yahudawa, da matare kama da irin su, mai da makhluqati, ne daga halittu, ba a bauta ma kowa sai Allah ko, min duni, baici na, su riƙe su auliya, suna ganin sun yi haka nan su kwashe da mara. A'a, alma'ana a zannu al-ittikazul mazkur, suna tsammanin riƙon waɗanda aka ambata daga cikin halittun Allah, suna kyautar tsammanin in su riƙe su abin bauta mawa za su gama lahiya. Kalla, a'a, ai layan baki ba ya kamata, faufau ba zai kamata ba, wala yaliku, bai mara taya wannan aiki, wannan tsammanin bai mara taya ga mutumin da ya riki wani Allah ba Allah bai na bauta mai. A gani, Allah ya ce: inna atadana jahannama, lalle mun riki jahannama, mun aje jahannama, wato nuzulan, wani masauki, wani hotel na loja, lil kafirin, ga kafirai. Shine babban masaukin kafirai jahannama. Duk wanda ya rayu na bauta ma wani Allah ba Allah ba, to kada ya tsammanin zai ci nasara duniya da lahira, bai ci. Allah ya ce: kai, ku tsaya ma ku ji, lalle mun mulki jahannama ga kafirai matsayin lojoji, matsayin hotel, irin ɗakunan da ake ginawa dan baki. Kan nuzul ma'adul laifi, kamar inda ake ginawa ana tattalin ɗakuna ana gyara su dan baki. Fi kalami istihza'an bihim, wajen wannan magana da aka yi, an yi musu izgidi, da an yi makafiri izgidi wani abu ne. To mu ji malam.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce: kul, ka gaya musu ya Rasulullah, halin nabi'ukum, ka ce makafiran maka, ko kuna so in ba ku labari, bil akasarina amalan, waɗanda suka yi kowa ta biya a wajen ayyukansu, kuna so in ba ku labari? Na kama sun ce eh. Sai ya ce: Allah zai na dalla sa'ayuhum, su ne waɗanda rayuwarsu ta ƙare, fil hayatu duniya, neman duniya, ina za ka duniya, ina ka hito duniya, hirarsu duniya, can nomansu duniya, kai wasu ma karatu addini da suke dan duniya suke yi. Wa ya sabuna annahum suna tsammanin su wannan aikin banza da suke, suna tsammanin wato suna kyautata aikansu ne. Dan masoyin duniya bai da wayau, masoyin duniya bai da mutunci. Duk wanda ya sare masa duniya sanda, kai ko zumuncin nan da Annabi ya zo da shi yana cewa ayi zumunci, ayi zumunci, mai son duniya ba ruwa ne da zumunci. Daga son duniya ake yin rowa. Ka san ko ba kaskantacciyar halitta irin a ce mutum marowaci ne, yana marowacin nan mace ne ko namiji ne, a ce ba mai karuwa da kai, ba mai sa kwarar abincin shi bakinka, ba mai kashe sisin kwabanka, a ce kuma kai musulmin kirki ne, kuma ka dage kai taune arabu ka ce kai musulmi ne. Albahilu la yadkhulu jannata, marowaci ba zai shiga aljanna ba. Albahilu aduwwullah, marowaci makiyin Allah ne, walau kana alima. Komin mutum yake malami, ana ta aiwa malam wane ko kaza, a inda marowaci ne to aduwwullahi. Allah ka tsare mu da rowa. Sai mu ji malam.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
To, sai Allah ya ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim. Su wane ne waɗanda suka asarar duniya da lahira? Sai Allah ya ce su ne waɗanda suka kafirce da ayoyin Alƙur'ani. Ayoyin Ubangiji sun kafirce masu bidalailin tauhid, wato tauhidihi, ta hanyar dalilan kaɗaita Allah a wajen bauta, min alqur'ani, na daga alqur'ani, wa gairihi, da wani wannan. Wali qahi kuma aka ce za a tashi alkiyama, suka ce ƙarya ne, duk wanda ya mutu ya mutu. Allah ce da haka fa bai da amalun su, ayyukan suka ɓaci, suka lalace, ba lada ko ta sisin kwabo. Wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, ba mu riƙon wani wazani wanda za a auna aikin su ranar tashi alkiyama. Ai sai abin kirki ake tsaya a auna, to su ba za a auna ayyukan su ba. Ai na ja'alahum qadaran, ba su da wata daraja, ba su da wani miƙidari. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Sai Allah ya ce:
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalika, ai wannan da wannan abubuwan da aka ambata na daga ayyuka, bacin ayyuka waɗanda ba su imani ba da matara kama da irin shi, jaza'uhum, wannan shine sakamakon su, shine biyan su. Menene biyan su? Jahannama, shine jahannama. Jahannama ita ce sakamakon su. Saboda me? Bai ma kafaru, saboda kafircin da suka yi nan duniya, suka mutu ba tare da tuba ba. Wata ka zo ayati, kuma suka riƙi ayoyin Alqur'ani, kuma suka riƙi manzanni na huzuwan abin izgili. Ya ambaci Alqur'ani mutum ya izgili, an ambaci annabawan Allah mutum ya izgili. To dalilin shiga su jahannama kenan. Allah ka tsare mu. To mu je.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
To suma Allah ya ce innal ladzina amanu, amma kaga waɗanda suka yi imani, wa amilu salatu, suka ayyuka na gari. Bayan mutum ya wayi gari yana da imani, to bai zama marowaci ba, bai zama marasa da zumunta ba, bai zama wanda bai biyayya ga iyaye ne ba, bai zama mai mara taimaka ma marayu, bai dai zama marowaci ba dai. Ba mutum ya yi aiki, bayan mutum ya yi imani, to sai ya diba ga mai manzon Allah ya zo da shi, a kyautata ban maraya, ya kyautata ban maraya. Dan ya ji ko manzo Allah na cewa hiyayyen gida wanda ya ƙone gida alheri, gidan da ke da maraya an riƙe shi ana kyautata mashi. Sai ce in tunda na ji manzo Allah ce haka, ni bari in ɗau maraya in ka gidana naka ko na wurinka. Makocinka ba shi da, ka sani kana sane, amma ka ci ka sha ka koshi kosashen ka, ka wayi gari shi kuma ya kwana yana jin yunwa. An ji manzo Allah na cewa bai da imani, bai da imani, bai da imani har sau uku. Waɗanda suka ji suke sabai suka ce wane ne ya Rasulullahi? Ya ce wanda ya kwana da ƙoshi, maƙocin shi kwana da yunwa. Amma duk da wannan ingantaccen hadisin, marwaci ba ruwa nai kai ɗungurungun abin da galibin wasu mutane ke cewa waɗanda Allah azuta da rowa, wannan arziki ba musu iya shi. In dai jiwa ta wuce kanka, to ko kan wata wahala. Ka ci ka ƙoshi, ka sa riga, ka yi kaza, ka yi kaza, hasali ba gidan maƙocin ka sai zubi. Kullum abin da kake fata ya ɗaga shi ka saya, ka game da naka ka gini. Kuma wannan duniya kurun kake, kuma ka tabbatar da lahira zaka a gani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka imani, suka rayu da imani, kuma suka ayyuka na gari, duk abin da annabi ya ce a yi suna yi iya gwargwadon iko. Kana lahum jannatul firdaus nuzula, aljanna, aljannar firdausi. Wace irin aljanna ce aljannar firdausi? Ita ce tsakiyar aljanna take, wa ala kuma ita ce ta sama. Darajojin da ke cikin jannatul firdausi ba shi cikin sauran gidajen aljanna. Kai mu dai Allah ko ba mu samu wannan aljanna firdausi mu dai mu tsere mu cin wutar jahannama. In mun yi haka abu yayi. Allah kada ka samu cutar jahannama. Allah ka sa ko wutar jahannama kada mu hanga. Nuzulan shine masaukin su. Ma ya addo da lafi, abin da ake ce ma nuzul, abin da ake gigginawa a inganta ginin dan baki, au mahallin nuzul, ko kuma wurin sauka, sauka baki, magana dai ɗaya ce. Sai Allah ya ce khalidina fiha.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah tabaraka wa ta'ala ce khalidina fiha, za su dawwama su tabbata cikin aljannan nan, la yabghuna anha hiwalan, ba su neman wata musanya wata aljanna. Mutum ya ce kai Allah, aljanna nan ka sani ba ta da daɗi, a musanya mana wata. A'a, Wanda aka sa cikin aljanna baya neman a sa shi wani wuri. Ai iyaka matuƙa guri kenan ko? Wanda ya shiga aljanna ai kwalle shi ta biya kuɗin sabulu ne. Sai nake karen shi ya kai tsaiko. Allah ka samu aljanna. Allah ka taimake mu shiga aljanna, ka tsere ta da mu daga cin wutar jahannama. Ka gani? Sai Allah ya ce
Kala ne da mu.
Eh, qul
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Wala mashtamalat suratu, yayin da wannan sura ta ƙunshi alaƙa sassa, ta ƙunshi kissoshi wa misalin da misalai masu yawa, misalan nan kuma masu cike da hikimomi, wa ma yudhishu, da abin da ke daura kai mutum ya ji kanshi ya daure, ya samu confusion. Wai da ulukala kuma yana kiran masu hankali ilal imani, zuwa ga imani da Allah madaukakin sarki, wa bima ja'ahu bihi rasul, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi ne alqur'ani. Sai Allah ya ƙarin bayani da irin abin da malai karanta. Sai Allah ya ce kul ya rasulullah, ka ga mu mutanen Makka mushrikan Larabawa, ka ce masa law kana da baharu midadan, da kogin duniya gaba ɗaya zai zama tawada. Mene ne midad? Huwa ma yuktabu bihi, abin da ake iba a rubutu da shine tawada. An ji gani a aje tawada nan, kogin duniya zama tawada, ana tsomowa ana rubuta da kalmata da da a rubuta kalmomin Allah, addalatu ala hukumihi, wato wanda ke shiryarwa akan hikimar Allah da al'ajubban abin Allah. Lana fi da baharu, da an tsomo waɗannan kogunan nan, da wurin tsomawa sai sun kai kaf fi kitabatu, wajen rubuta kalmomin Allah ba su kare ba, qabla an tanfada kalimatu rabi, gabanin karewar kalmomin Ubangiji na, amma sun kare. Ay madalulata. An gane misalin nan ko? Walau ina bi mislihi, da dai za a zo da kwatankwacin kogin duniya wanda aka tsoma ya zama tawada har ya kare, kalmomin Ubangiji ba su kare ba, da za a zo da su kwatankwacin sakar rawo midadan madadan kai, wannan na bin wannan, ai ziyadatan fihi, wato dan daɗi kan waɗancan koguna da aka tsoma suka zama tawada aka suka kare wajen rubuta kalmar Allah. Lana fi da sun kare gaba ɗaya, walam tabruk hiya, kalmomin Allah ba su kare ba. Sun mata ma bi isbati sifatar rasul, sai Allah ya kawo ƙarshen wannan sura da tabbatar da siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa malamunin risalati, da malmunin risala da tauhidi. Fa qala, sai Allah ya ce:
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ce kul, ka ga musu ya Rasulullahi, ka ce mushrikan Larabawa da kuke gani na nan cikin Maka aka yi ni, ina ma ana basharun, ni kawai mutum ne adami, mutum ne dan adam, mislukum, kwatankwacin kuna ci kuna sha, ina ci ina sha, kuna aure, ni ma ina aure, ku je kasuwa, ni ma in je. Wa hadhihi sifatu rasul, wannan shine siffan manzo, albashariya, mutuntaka. Manzanni mutane ne kamar sauran mutane, sai dai inda na sha bamban da ku, Allah ce yuha ilayya, ni an yi mana wahayi, ku an yi maku. Ni ne cikamakin annabawa, ku haka kuke? Ni ne yayin halittun Allah, ku haka kuke? Fi isbatun nubuwa, nan ciki akwai tabbatar da annabta, wa risalata, da risalar manzon Allah. Innama ilahukum wa annama ilahukum, kawai abin sani abin bautar ku abin bauta ne wahidun ɗaya. Ka gani, abin bauta ɗaya ne. To tunda ko abin bauta ɗaya ne, fa man kana yarju liqa rabbihi, wanda ke ƙauna ya haɗu da Allah dan yayi sadaka, yayi zakka, yayi aikin haji, yayi zikirin Allah, yayi salati ga ma'aiki, yayi zumunci, yayi kaza, yayi kaza na alheri, kaga sai ya ƙauna haɗuwa da Ubangiji dan yana kyautata tsammanin Allah zai bashi sakamako. Ko in Allah ya gama alkiyama kayi ayyukan alheri, sai kai ta kyautata tsammanin zaka samu alherin wannan aikin da kai. To dole ke ƙauna haka. To ga hanyar da zai biya samu daraja ga Allah ranar tashi alkiyama. Allah ce fal ya amal, ya aikata aiki, amalan, aiki ko salihan nagari.
Kada ya dibi kowa, ya dibi Allah wajen aikin. Ka gani, abin da ya daidai da shari'a shi zai aikata, kuma kai ya sa biɗa ciki. Ka gani, wala shirki bi ibadati rabbi ahadan, kada ya haɗa wani da Allah a wajen bauta ma Allah. Allah kullum za a bauta ma. Zaman ka Allah, tashin ka Allah, cin ka Allah, shan ka Allah, kyauta idon ka Allah, mai da numfashin ka Allah, jan ka Allah, komi naka Allah ne. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Duk ba abu da za a hudo maka da wani abu. Duk abin da kaga an yi, Allah ya da a yi shi. Abin da ba a yi ba, Allah bai da a yi shi ba. Komai ake so a yi abu, in Allah bai da ba, wallahi bai yi ba. Kada mutum ya haɗa kowa da bauta, bauta irin bauta ma Allah, irin bauta da ake ma Allah, kakka kuskura ka miƙa mana wannan hakin, hakin Allah ne. Ka gani, fihi tauhidur rububiyya, nan ciki akwai tauhidur rububiyya. Hata mata sura, wannan sura ta cika bima ba da arbihi, ga abin da aka fara da ita, min izbatul uluhiyya, na tabbatar da allantaka Allah, wa rububiyya, da rabbantaka Allah, wa risalati, da manzanci, wanda Allah ke aiko manzani, har ya aiko shugaban halitta, shine na ƙarshe, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura kenan ko washtamalat, ta ƙunshi ala irshadin, akan shiryar da masu saurare, masu imani. Ka gani, wa ala itina ahu, wa ala itina Allah, kuma tana tare da kula Allah bi ahli da'ati, ga waɗanda ke mimshi da'a, maza ko mata, wata sahilu sabili lahu, da hora hanya gare su. Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, malicin komai, malicin kowa, shine rabbil alamin ko. To sura ta cika, sai suratu Maryam insha Allah. Malam, bismillah.
سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هي عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادي ربه نداء خفيا.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مريم. سورة مريم ko?
نعم.
Suratu Maryam alaiha salam wa hiya samani aw tis'un wa tis'una aya, tana da aya 99 ko 98, abinda take koya ma al'ummar musulmi wato bayanin tsarkakewa Allah maɗaukaki, tsarkaka Allah madaukakin sarki an attakiza waladan, a ce Allah ya riƙe da, Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka, a ce Allah na da mata ko ɗa, kamar da kafiran Makka, mushrikan Laraba ke ce Allah na da ɗa ko Allah na da mata. Wannan sura ta zo farko tsarkaka Allah da ɗaukaka Allah akan a ce Allah na da mata ko ɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Kafun ha'un ya'un ainin sadun, su ne kula mai baƙaƙe ko ba wanda ya san abin da Allah ke niyya sai shi, shi kaɗai ya sani, kuma ban kan shi sani. A gani, shine Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara mashi da ce, ismun min asma'illahi ta'ala, waɗannan baƙaƙe guda biyar suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Wallahu dai alam. Zikiru rahmatur rabbika abdahu, za ta ba da labarin zikirin rahama Ubangijinka wanda ya bawa nai, shine Annabi Zakariya. Bil qasri wa qura bil maddi, Zakariya ko Zakariya, wannan nahu ne ko. Iz nada rabbuhu, yayin da ya daga hannuwan shi ya roki Ubangiji, nida'an, wato roƙo wanda ya ƙunshi du'a'i, ya ƙunshi addu'a, hafiyan kuma asurce, sirrin ya shi asurce, daga shi sai Allah, fi jofin laili, cikin duhun dare ya daga hannuwan shi ya roki Allah. La'annahu asra'u lil ijaba, domin ka tashi tsakar dare kai addu'a, ka roki Allah ya an baka da su. In kana da su suna shaye-shaye, sun zama 'yan daba, ka roki Allah, Allah ka shirya mana 'ya'yan da ka bani. Ko kuɗi kake buƙata, tashi da daddare, yi salloli, yi zikiri ga kai zikirin Allah, kai salati ga manzon Allah, kai ta addu'a. Dan karɓa addu'a, babban sinadarin ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da yasa Zakariya tashi cikin duhun dare, ya tashi daga shi sai Allah, ba wanda ya sani, ya ta roƙon Allah, saboda cikin duhun dare, tsakiyar dare shine mafi gaggawa a karɓi addu'a bawa. Cikin addu'a me yace?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ƙala, sai ya ce cikin addu'a, ya ce: Rabbi, ya Ubangiji da ina roƙonka, inni wahanal azamu, ni ƙasussana da ɓargona sun yi launi, na tsufa gaba ɗaya, jijiyoji na da ƙasussana da ɓargona sun yi launi, minni gare ni sun yi launi, washta'alur ra'asa shaybun, ra'asu kai shayban, wato kai na cika da hurhura, wato kaga alamar tsufa kenan, ka tashi da kyal, ka zauna da kyal, bakin ka ba daɗi, ga hurhura ga kai, ganin ka ya tahi, mazakon ta ka ta tahi, komi ba irin da kake ba da. Ka tashi kana tsalle, ka koma kana wani irin abu, baka jin gajiya. Da ka kai shekara 40 wannan abin zai fara shigo maka. Ai in ta shara shebu, wato hurhura ta yaɗu fi sha'ari bisa kaina. Kun ga wannan shine alamar tsuwa. Kama ya sha'a na da kamar da wuta ke hidda tartsatsi fili ɗabi wajen itatuwa. Amma duk da haka wani uridu an al'uka, duk da haka nan, duk da tsohon nan nawa, ina so in roƙe ka wani abu. Walan akun bi aika rabbi shaqiya, ya Allah, ban zama shaqi marashin arziki ba dangane ga addu'arka. Addu'a zan tema ina roƙonka. Saboda haka bayan Allah mu ci gaba da yin addu'a. Mun ga amfanin addu'a kuma muna ganin amfanin addu'a. Ai ha'iban taɓaɓɓe ba, ban zama taɓaɓɓe ba fi ma ba za ka abin da ya riga wuce. Ka gani, falata yibni, kada ka kunyatar da ni, kada ka taɓar da ni fi ma ya ati ga abin da zai zo. Sai ya ce:
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
To, ya ce wa'inni ni ɗin nan hibtul mawali, ina jin tsoron waɗanda za su gaje ni, allazina yaluni, waɗanda za su gaje ni fin nasabi, wajen nasaba, ka ibnu al'ammi, kamar na mutu ban da ɗa, ban da jika, ban da ɗan ɗa, sai ɗan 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 uwana, wana ko ƙanina su suka yi ɗan. La'annahum, dan su kanu ashararar bani Isra'ila, su ne mafi muni ga banu Isra'ila. In aka ce cikin banu Isra'ila ne mutum ya mutu ya bar ɗan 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 uwa nai, wayo, wannan shine mafi shari. A gani fa sai Zakariya ya ji tsoro Allah ya husinu khilafati, ba za su kyautata wato gado ne ba, ala ummati, akan al'umma ta, wai baddiluna alaihim dinahum, kuma su bayyana, su baddala mai, su canza mai addini, min wara, ya ce bayana, ba da mutu, bayana mutu, ala dini allazi yazi'uhu. A gani, to mu je sai wace wakana imrati, kuma daɗin daɗawa Allah, ga matata ta zama aqiran, ta zama matata ta zama aqiran, wato ta zama bakarariya. Abin da ke bakarariya, ta zama juya, la talidu, ba ta haihuwa. Ni ga yana tsuwa, ga matata dama ba haihuwa take ba. Saboda haka Allah, har yau dai ban hidda raina ba, fa habli, Allah ka mini baiwa, Allah ka mini kyauta min ladunka, daga gare ka, waliyan, ka bani da min ladunka waliyan, ka bani da wanda zai gaje ni bayan na mutu. Ga mata juya ba ta haihuwa, gashi shi kuma tun yana da ƙarfi ya zama bai da ƙarfi, shikenan. To amma dai ai abin Allah bai da iyaka, rahama Allah, baiwa Allah ba ta da iyaka. Sai ya ce rusuni.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Ka bani ɗan Allah, ya rusuni, wanda zai gaje ni bayan na mutu, min ali Yaqubu, daga cikin iyalin gida Annabi Yaqubu, jaddi, wanda yake kakana ne, cikin kakannin nan na wasu Annabi Yaqubu, to ka bani ɗa wanda yake cikin su zai wajen ilimi ya gaji iyalin Annabi Yaqubu, wajen annabta ya gaji iyalin Annabi Yaqubu, ya gaje su da ilimi da annabta. Aku ji sai ce lalmala, amma kada ya gaje su wajen dukiya, ba wajen dukiya nake so ya gaje su ba. La'annal anbiya, domin su annabawa, la yuwarisuna fihi, ba a gadon dukiya ga annabawa. Abinda ake gado ga annabawa ilimi, ilimi. A gani, waja'alu rabbi radiyan, sannan Allah in ka bani dan nan ka sa shi yardaje gare ka, indaka, daga gare ka, ka sa shi ka in ka bani shi kuma zan ka yarda da shi Allah. Qala ta'ala fi ijabati dalabihi, Sai Allah ya faɗi wajen karɓa addu'a na karɓa addu'a ya Zakariya lil ibni ga samun ɗa, sai ya ce:
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya ce ya Zakariya, in ji Allah ko, inna nubashiruka bi gulamin, tunda ka roƙe ni, ni kuma zan maka albishi zaka samu wani ɗa. Allah ai shi ke yi ko shi zai bada ɗan ta nake, sai ya ga mai ma abin da zai samu ɗa namiji ne ya risu wanda zai gaje ka kamar sa'alta, kamar da ka roƙa. Ba ka da magaji, ka duk kuma kana roƙo na, to na ma ba ka ɗa wanda zai gaje ka. Har ma ga suna ne tun kamin a haihe shi, ismu ya sunan shi Yahaya. Tawallallahu tasmiyatahu, Allah ya jibinci dan mai suna ta'azima lahu, saboda girmama wannan ɗa na Zakariya. Allah ya girmama annabi Yahaya ɗan ɗan Zakariya. Wasan ma sai ya ambatai bi hususin, wato ya ambata mai wani suna wanda ke ba a taɓa samun wani mai wannan sunan ba, da annahu bihi hayyun, domin shi la'annahu bi hayya rahima ummuhi, domin da annabi Yahaya Allah ya raya ya buɗa ya ji kamar uwa tai. Ai ka san juyan mace ba ta jinin haila, mace da ta juya ko ta ba ta jinin haila, shi ko jinin haila shi ke narka ya jika mahaifa. To mata annabi Zakariya, wato mahaifarta ta dakune, ta more can cikin cikinta, sai Allah ya riƙa mahaifar ba da mutu, bayan mahaifar ta mutu bil aqami da bakarariyanci da juyanci. Lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu taba ambata wani takwara ba kamin Yahaya. Shi ne farko. Dole kaji an ce Yahaya zu, to gadon wancan ne. Ai musamman bi Yahaya, ba a taba samun wani wanda aka ce mai Yahaya ba kamin annabi Yahaya. Ya ce waje alahu, kuma sanya shi musaddiqan, mai gaskatawa da kalimatin min Allah, zai gaskata annabi Isa, zai zo manzo ne, annabi manzo, kuma zai gaskata annabi Musa dan Maryam alaihi salatu wassalam. A gani to fatamma bi zalika wa wasala ma qalaba Zakariya, sai wannan al'amari ya cika, sai abin da Zakariya ya roƙa sai ya isa, ministry miradul warasata, daga shuɗewar masu gado ne ko siyasar addini, ko mai siyasa ta addini. Siyasa ta addini ya ba siyasar duniya ba. Siyasar duniya ita ce ake yanzu. Duk 'yan siyasar nan in ka ɗauki ɗaya ka ce zan tambaye ka tsakanin ka da Allah, saboda Allah wannan gwagwarmai da kake da wannan kukan bakin da kake da wannan abin da kake, saboda Allah dan ka samu aljanna kake yi, dan Allah kake, dan manzo Allah kake, wallahi cikin kila baka samu mutum 1000 yin siyasar Najeriya duka, ban ce ta wata ƙasa ba, ka san dai suna da yawa ko? Wallahi da wuya ka samu mutum 1000 wanda zai ce shi dai ya samu aljanna dan ai kaza ai kaza ki. A'a, dan dai duniya ake yi, dan duniya ake yi. Mutum ya kwana mai bacci ba, mutum ya kaza dan dai duniya. Sai na je can na gyara, na je duk dan duniya. Wayan kala ya kaula kutula kaula abihi, ko da yake annabi ya an kashe shi kamin mutuwar baba ne, alal kaula akan wani zance mashahurin zance. Wai ma alal qaulin maqabil fala ashkala, to ba dai wani rikici. Qala.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala Zakariya, sai annabi Zakariya ya ce: Rabbi, ya ubangiji na, anna yakunu li gulamun, na roƙe ka kuma na yi imani da kai kuma na san kai gaskiya ne, kuma duk abin da kai ne za ka yi gaskiya ne, to amma kuma ina so in ga yaya za a yi a ce na haihu. Wa kana imra'ati aqiran, ga dai mata ta dama juya ce ba ta haihuwa. Wa qad balagatu min al-kibar itiya, kuma na kai inda na kai wajen tsufa, tsufa na ya kai tsoho tuku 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 wanda ba a matsammanin zai iya kwanta da mace ta haihu. Nihayatu sin, na kai matuƙar shekaru, dan ina da shekara 120. Wa balagatu imra'ati, ita kuma matata ita kuma shekara ta 98. Shin dan Allah, in dai banda Allah na Allah, ya za a ce dan shekara 120 Ya kwanta da tsohuwa mai shekara 98, a ce sun haihu. Sai Allah shi ne ƙadira alama ya sha'u, shi ne fa'alun lima yuri. A gani? To sai wannan me to shi kenan, to mu je.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
To, qala Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Zakariya: al'amru kazalika. Wannan al'amari ne cewa zaka hida da kai da wannan tsoho, haka al'amarin yake. Na Allah shi ke da yi ko? Min halƙe gulami, na daga halitta matashin yaro janjiri, min kuma daga kai tsohon nan da wucin tsohuwa, haka Allah ya kaddara kuma haka za a yi, za ku a dan. Qala rabbuka alayya huwa alayya hayyinun. Sai ya ce ba da ɗa tsakanin kai tsoho da wancan tsoho abu ne mai sauƙi ga Allah. Saboda haka duk abin da Allah ya kaddara maka ba a yanke ƙauna ga rahama Allah. Dole ka ji na yanke ƙauna ga rahama Allah, ba mu yanke ƙauna ga rahama Allah sai mutane hasararru ko kuma kafirai. Saboda haka bari ganin ka girma, ka girma, ka girma, baka samu ko 100 ba, kana tabbata kuɗi. A'a, in Allah ya kaddara za ka yi, sai can kusan ƙarshen rayuwarka sai kai abin. A gani? Saboda haka abin da dai Allah ke buƙata gare mu, mu dogara gare. Biya arada alaika quwwatul jima' aradda Allah madaukakin sarki ce abu ne mai sauƙi, za mu maida maka ƙuruce ka, kaji ka kamar ɗan shekara 20, ƙarfin mazakuntarka, ka ji kana da fawa, kana da ƙarfin kwanci da iyali. Ita kuma waccan tsohuwa matar kawai da mahaifarta ta bushe, ita kuma za mu jiƙa ta yadda za ta ɗau abuna halitta namiji ta gama da tata a samu ɗa. Ai duk iko Allah ne ko? Wa qad khalaqatuka min qabli, kai da kake wannan mamakin, ai da na halicce ka kamar halitta wannan yaron, sai da na halicce ka kau walan ta kwashi amma ka zama komi ba, da kai ba komi ba ne wanda za a ce wannan wane ne. Allah ta alal insani hinu min dar ko lam yakun shay'an mazkura. A gani wala izharu la hadhihi al-qudra, dan bayyana wannan kudura ta Allah mai girma. Alamu su'alu, sai ya kimsa sama Zakariya tambaya, dan Allah ya karɓa ma Zakariya tambaya da yayi game da abin da ke shiryawa. Wala mata qad nafsahu, yayin da lan Zakariya ya bege, ya bege, ya kagara ya ga abin da aka mai albishi da shi na haihuwar ɗako. Ƙala.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Ƙala, sai ya ce: rabi ya Ubangiji na, ij'al li ayatan, ka sanya mana wata alama wadda zan gane matata ta ɗau ciki. Kala, sai Allah madaukakin sarki ya ce: to, ayatuka, aya, alama da zaka gane mataka na ciki da ciki, Allah ta kallimun nasa, kada kai magana da kowa, ba za ka yi magana da kowa ba, za a hana ka magana da mutane, bai lafi zikirin la, in dai banda zikirin Allah shi kullum za ka yi ta yi. In an ga bakin ka na motsi to zikiri kake yi, amma ka ce wani kaza ko ai kaza ai kaza, wannan za mu hala ka yin wannan. In ka ji baka iya magana sai dai zikiri kullum kake yi, to wannan alama ce. Kuma za ka haka salasu layalin, kwana 3, bi ayyami hada da yinonunta, kamar da cikin suratu Ali Imran. A gani sauyar daidaice daga yau zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata shikin. To an wannan wurin a min hali fa'ilin takallama abila illatin. To mu je fakaraja.
فخرج على قومه من المهراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
A'a, nan sai Zakariya ya hito masallaci ala qaumi, wurin mutane ne. Kun gano shi ke liman kenan ko? Min al mihrabi, daga cikin masallaci. Wa kanu yantaziruna fatahu, sun daɗe an wa alwala an taho ana jiran liman. Kusa ana jiran liman ko? Ana ba liman minti 2, 3, har 4 ana iya ba liman in dai ba al'ada ta bace. Amma ya zan liman sai a wa alwala a taho masallaci azan na bai zuwa, ba a jiran shi. Amma limamin da aka san kyarma yake, in dai ba wani kwakwaran uzuri ba, ya wa alwala zai taho masallaci dib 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 haka ya taho ta da mutane na, to a bashi minti 1, 2, 3, har 4. Malaman fiqh suka rubuta wannan. Ana jiran liman ya taho ai sallah, Li yusallu, dan su sallah fi cikin masallaci, bi amrihi, da umarni ne. Kun ga kuma ashe umarnin sallah liman ke ba da shi. Ce to bismillah, tashi a Daidaita Sahu alal adata, aka al'ada. Ka gani, asalin mihrabi, asalin mihrab al-ghurfatu, wata taga ce. Ka gani, wa sadarul baiti wa karama mawazihi, ana girmama wannan wurin. Wal mawdu'u allazi yanfaridu fihi maliku, kuma wannan shine kaman abin da alƙali ke dan zauna cikin ta can ba. Sarki ana gina mai wannan wuri, ana ce mai mihrab. In sarki ya zo daga cikin gida ka mai shiga wurin da zai ci gaba da shari'a, to sai ya tsaya mihrab. Haka na alƙali in ya zo kayan ya shiga ofis ya hau mumbari, yana tsaya mihrab. Wani nan zai kalaci, wani nan za a kame, kamar da ake munamuna nan cikin can ba na ake iska alƙali. Wa amma mihrabul ma'ruf, amma mihrab wanda aka sani al'ana yanzu, huwa daqulun mujawwafi, shine taga wanda aka huda haka, ba a mata huda can ba, sai aka yi dan wuri haka. Waɗanda suka daɗe da can sun san irin wannan. A gani, fi haidal masjid, cikin bangon masallaci, yusalli fi Imam, nan liman ke raka'o'i ne na nafila. A gani, fa huwa mudisun la ta'rifu al-arab. Fawa sai ya nuni ga waɗannan mamu na shi da ke jira ne su zo a yi sallah, ya ishara zuwa gare su an sabbihu, ku tashi ku yi sallah bukuratan wa ashiya, sahiya da marici, awa'ila na da tsake tsaki rana, wa awahiru da ƙarshen rana, alal adati, aka al'ada, ku riƙa sallah dare da rana. Fa alima bi man'ihi min kalamim, sai ya ga to bai iya magana, dama Allah ce mai zai kasa magana. Ka gani, to sai ya ɗau ya ce to shi ko shikenan da ɗana kawai ya samu. Wa ba da wuladatihi bi sanataini, ba ya annabi haya da shekara 2, fa qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce ma annabi haya:
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce mai ya Yahaya, ya kai hayya, khudhul kitaba, in gwal littafin at-taura ka riƙe shi, littafin Annabi Musa shi ya gada ko, ka riƙe wannan littafi na Annabi Musa at-taura bi quwwatin, da ƙarhi da ƙwazo. Wa atayna wa kuma muka bashi annabta, inji Allah, sabiyan, tun yana ƙaramin yaro na ɗan shekara 3 aka bashi annabta. Galibi annabawa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai shekara 40 wahayi ya fara zuwa gare shi. Amma dai shi annabi haya ɗana ɗan shekara 3 Allah ba shi annabta. Sai Allah ya ce wa hanana.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Wa hananan linnasi, wato annabi haya rahama ne ga mutane, min laduna, tun gare mu, min inda na rahama ce daga gare mu ka aiko annabi haya rahama ga mutane, wa zakatan, sannan kuma sadaka ce alaihim ga mutane. Annabi haya rahama ne ga mutane kuma sadaka ce Allah mu mutane. Wa kana taqin, ya zama mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Allah ka samu hali irin nashi. An ruwato ingantaccen hadisi annahu lam ya'mal khati'atan, bai taba aikata kuskure ba, walam himma biha, kuma bai ma taba zabura ko yin zai aikata wani abu na kuskure ba. Jibi halin yarinta, jibi halin ƙuruciya, amma ya wuto shi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙuruciya wani yanki ne na hauka. A gani, a shubatu min junun ko haka ya ce, ƙuruciya wani yanki ne na hauka, inji manzo Allah. Amma annabi ya wuto ta, bai taba saba Allah ba, bai taba kuskure ba, bai ma taba ruhin zai yi kuskuren ba. Sai Allah ya ce:
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Allah madaukakin sarki ya ce annabi Yahaya ɗin nan wa barran, mai bibiya ne, mai ladabi ne, mai tsarewa ne, tsuratu biya da ga iyaye ne, uwa da uba, ma'ana na kyautata musu. Ashe kun ga kyautata ma uwa da uba nan ne hanya, babba hanya arziki na duniya, ita ce babba hanya arziki ta lahira. Don duk ɗan da bai kyautata ma iyaye ne ba, duk ɗan da bai kyautata ma iyayen shi ba, to ya gangare ya sauka daga samun arzikin duniya da na lahira. Walam yakun jabbaran, annabi Yahaya bai zan mai girman kai ba, dan girman kai ba a shiga aljanna da shi. Duk mutumin kirki baka ganin shi da girman kai. Ka je da manzo Allah ke dawa daga kasuwa, shi ke sauwa, shi ke sau ma iyalin shi tsaraba, ya sanyo kayan miya, ya sanyo tsaraba iyali da cikin jika ya riko abu ne. Har ma in wani ya gare ya ce ya rasu da ka riƙa mai, ce a'a, ya haƙuri da Allah, ma abu mai gida shine mafi cancanta hidima gida ne.
Annabi zai riƙe waɗannan abu da hannun shi masu daraja sai ya kawo gida ne. A nan malamai suka gano cewa wato ka je unguwa ka taho da tsaraba, ko da nan Katsina ka je ka ga aya da ɗan dabino da ɗan burodi ka kawo, da ka dawo gida yara ta ce ga baba, ga baba ya dawo, yadda ka da kai kirke su yaran su ta buɗawa, su ta buɗawa. Da ka kawo wani abu ka ba su sai su farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya an gina gida aljanna, na waje na ganin na ciki, na ciki na ganin na waje, ma'ana gilasai ne. Aka yi gida aka ruhe aka aje makullan, an gina shi don masu kyautata ma ƙananan yara. Daga cikin kyautata ma ƙananan yara har da sawo musu tsaraba in ka je unguwa. Sannan kuma ka kama yaro ka ɗan lallashe shi, ka ɗan lalauda shi haka, yana da uba kenan. A gani? Amma kaga ba kirki ba ne, ba mutunci ba ne, mutumin da ya shigo cikin gida komai yaran shi ke walwala, sun ci sun koshi suna jin daɗi, da an ji sammata ta sai kowa ta jinin jiki ne. Wannan ya kyauta? Wani ya tada manzon Allah na yi ma yara tawai, ya kamo wani ya lauda shi, ya kamo wani ya lauda shi, ya sallama ya tsaye yana kallon manzon Allah bayan ya bashi izinin shigowa. Ya ce ya Rasulullah, haka kake kana annabin Allah ya yin halitta, amma kuma ka kana ta wasa da yara? Ya ce ni kaga ƴaƴana ban san abin da ya ambata. Ya ce ina da ƴaƴa da yawa, amma ni ban taɓa yi ma ɗaya tawai ba, ba ruwana da su. Annabi ya ce to ni kan ya zan ji, yaya za ni da zuciya da Allah bai marhama ba? Ashe kaga halalan yaro, guntse ma yaro, kai kwatsa ma yaro tsawa ya riƙa jin tsoron ka, ba rahama ba ne. In muka auna da wannan hadisi wanda ya zo ta da manzo Allah ne ma shi haka, ya ga cewa manzo Allah bai daidai ba, sai shi gwani ya daidai, to kuma ga abin da ya samu gare shi. Bai zama mai girman ka ba, mai yawan saba ma Allah, dan daga girman ka ake saban Allah. Shi girman kai wata sifa ce ta Allah mutum ke ɗauka ya loda maka ne. To ingantaccen hadisi Allah ya ce wannan zan jefa shi wutar jahannama mai girman kai. Dan shi girman kai shi ne sashin kafirci. An aje kafirci ya kasa wurin zama, amma da aka yi girman kai aka aza shi bisa sai ya zauna. Mutum ya ta kallon shi wani abu ne, shi fa wane ne ba daidai da shi, dan wane ne waɗanda suka yi ba daidai da su, kakan shi na wajen uwa da na wajen uba manya manyan mutane ne ba daidai da su. Saboda haka shi ma ya gado su babban mutum ne, sai da ya ga dama yake yi, kowa a gare shi banza ne in ba ne mai daraja irin tashi ba, ko wajen nasaba, ko wajen sarauta, ko wajen kuɗi. Allah sauƙi. Wa salamun.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Wa salamun minna alaihi, wato aminci ne daga gare mu zuwa ga annabi Yahya. Min yawmi wulida, tun ranar da aka haihu yake cikin aminci. Wa yawma mutu, ranar da zai mutu kuma ya zai mutu cikin aminci. Wa yawma yub'asu hayya, ranar da za a tasai, ranar tashi alkiyama yana raye ba mutuwa, ranar ma cikin aminci. Amincin nan guda uku annabi Yahya ya hada su gaba ɗaya: ranar haihuwa, ranar mutuwa, ranar tashi alkiyama. Allah ka samu ma mu samu wani abu cikin wannan. Dan duk wanda mutu bai da imani yayi asara, komai ji daɗin duniya. In zai tara duniya gaba ɗaya ya rayu bai da imani, mutu bai da imani, yayi asara. Allah ka tsare mu. A gani ai fi hadhihi ayyamin malhufati allati rafiya ma la yarahu qablaha wa huwa aminun fiha. Waɗannan kwanukan, waɗannan lokutan guda uku duk annabi Yahya na cikin aminci. Sai Allah ya ce mi?
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zakur ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka ambata ma mutanen Makka, ka ba su labari fil kitabi, cikin littafin alqur'ani da muka ake ka da shi. Wa za ka ba su labari? Ka ba su labarin nanan Maryam, ai habarwa labarin ta. Idan ta bazal min ahliha makanan sharqiyya ne, ta tsallaka daga gidansu ta koma gabacin gidansu. Fata zalat fi makanin, ta kaurace ta nisanta a wani wuri na wa sharqi, ta gabas, gabacin gidansu, mai dari gabacin gida ta tayi. Da ta je mitai?
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Fattakazat min duni hijaban, da ta ji alama haihuwa sai ta kaurace ma gidansu, ta ce gabacin gidansu. Fattakazat min duni hijaban, ta riki wani shamaki, ta riki wani sirri tsakaninta da su, dan mace in za ta haihu ba ta so a gani.
Fa arsalat sitran, ka gani, fa arsalat sitran, sai ta sako wani labule tastur bihi, wanda za ta suturta gare shi, lita gali ra'asa, dan ta wanke kanta. An ce ta gama haila ne, ta ce can za ta yi wanka, ta wanke suturorinta. Kaga kamata a ce ta kaurace wa mutane ko? A gani? A'a, Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata Jibrilu alayhi salatu wassalam ko? Fata masala laha, sai ya zama mutum, ya rikida mutum gare ta. Sai ko ya tunkare ta ba'da libsaha siyaba, bayan ta sanya tufafinta, ta gama wankan, ta tsaftace kanta ga haila, in haila ce ko, tana ɗaure zonanta da hijabinta, sai ta ga wani mutum bata san shi ba. Basharan sauya, mutum daidaitaccen mutum mai cikakken halitta ba inda ya rabu. Da ta gashi mi ta ce?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ganin shi ke da wuya, Nana Maryam kala sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ni ɗin nan ina roƙon Allah ya sa mani rigar kariya daga gare ka, in kunta taqiyan, ka shedin ka da ni, ka kaurace mani in dai kai mai tsoron Allah ne, da Allah ka ƙara zuwa nan wuri na, ka kaurace mani. To mu je.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Ƙala sai ya ce a'a, ni ba macucinki ba ne, inna ma ana rasulu rabbiki, ni manzon ubangijinki ne, ni ma sanjan Allah ubangijinki ne, ya aiko da zuwa garki la'abi laki gulaman zakiya, dan in baki in sa maki wani jinjiri, jinjirin nan ko tsarkake, wanda ya tsarkaka bin bota da annabta. Zan sanya maki wannan jinjiri, kuma jinjirin nan zai zama annabin Allah. Allah kuma shi ya aiko ni, ni ba mai ha'inci ba ne. Sai ta ce mi?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ƙala sai ta ce anni yakunu li gulaman, kai bawan Allah, za a ce in haihi ɗa? Ni dai na san mace da kanta raɗin kanta ba ta kirkiri ta haihu da kanta, sai namiji ya shahe ta. Walau lam yamsasni basharun, ni ko gani duk wani ɗa namiji bai taɓa kama ko hannuna ba, bai ta zawujin da aure, bare wata magana da ba ta haka ba. Wala ma ku bagiya, ni kuma ba karo bace, ba mai neman maza bace, can tun ina abunan a ce na taɓa neman maza, bare ko a tsammanin wajen neman mazan da nake zan haihu. Ba ɗaya daga cikin wannan. Ni dai ban yi aure ba, ni ko ba karo bace. Ashe kun ga karo ita ke zuwa ta banzatar da kanta, ta wulakantar da kanta, ta kai ga samun ciki wata. Kaga Maryam ta kora wannan. Allah wajen karuwanci, kun ga dai ba abun kirki ba ne ko? Ba abun kirki ba ne. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare zuriyar mu. Sai Allah ya ce mi?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Ƙala sai Jibrilu ya ce al'amru kazalika, al'amarin nan haka yake, yadda Allah ne ya aiko ni kuma haka zani. Al'amarin nan na Allah ne, shi zai halitta ɗa wurinki ba tare da uba ba. Annabi Adamu Allah ya halicce shi ba uwa ba uba. Nana Hawwa'u Allah ya halicce ta da uba ba uwa. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalamu Allah ya halicce shi da uwa ba uba. Wannan duk ƙaddarar Allah ce, ikon Allah ne. Yan uwa musulmi, mu miƙa ma Allah al'amuran mu gaba ɗaya dan mu huta a huta da dan duk al'amarin shi ya fawwara ma Allah, to ya huta kuma za a huta da shi. Ƙala sai ce rabbuki, qala rabbuki alai an huwa alayya hayyinun ko wannan abu ne mai sauƙi ga ubangijinki, bi an yanfa bi amri Jibril, Jibril ya busa wajen aljihun na Maryam ko kuma ƙarƙashin zananta, fata hammala bihi, sai ta ɗauki ciki da wannan busar turko, wata turkuwa ce aka ce ba ka sai ba ka gare ta, ta tunkari zanen na Maryam sai ta ɗauki ciki. Wala takuna ma zukira, dan ya kasance abin da aka ambata fi ma'ana illa, ka gani, wala naj'aluhu ayatan linnas, mun yi haka ne da mu shi zama aya, ya zama wata alama akan ƙudurar Allah da irada Allah linnas ga mutane. Wa rahmatan minna, kuma ya zama rahama gare mu, in amana bihi, in mun yi imani da shi zai zama rahama.
Kamar yadda manzo Allah yake rahama a gare mu in mun yi imani da shi. A gani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ai sai wadanda suka imani ko. Wa kana khalqahu, ya kasance halitta Annabi Isa, amran maqdiya, wato al'amari ne abin hukuntawa, fi amalin, cikin fi ilimi, cikin ilimin Allah. Fa nafaha Jibrilu fi jaybi dar'iha, sai Jibrilu ya busa cikin aljihun zanan na Maryam. Fa ahsassat bil haml, sai ta ji cikin tana motsi. Ko san ko macen da ta ɗau ciki, cikin ta bai motsi sai ya wuce wata 4 galibi. In ya wuce wata 4 sai ta je abu na ɗan motsi haka cikin cikin ta, kamar wani abu nan. To ciki yake motsi fi badar cikin cikin ta, ka gani, to muje.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fa hamalahu, sai ta ɗau cikin Annabi Isa daga wannan busai, sai ta ɗau cikin Annabi Isa. Fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta tsallaka da shi can wani wuri mai nisa, ba'idan an ahliha ko min ahliha, ta ce can inda dangin ta ba su ganin ta, ta bar gidan duka. Da ta je ya aka yi?
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Tana zuwa can bayan gidansu, nesa ga gidan, fa a ja a hal mahabu, sai ko naƙuda ta kama ta. To fa waje ulwulada, abin da ke mahab, motsuwa haihuwa, motsuwa haihuwa sai ta kama na Maryam. Ila jaz'in nahlati, sai ta tafi ta dan lairawa, ta lairawa, ta ce gindin wani kututturen dabino da ta atamidu alaihi. Kaga bata taɓa haihuwa ba, amma da haihuwa ta kama ta, ai galibi mace za ta sai ta dogara ga wani abu haka, sai ta je ta danganta kanta ga kututturen dabino. Fa da sai ta haihu. Al'amari mai ban mamaki, ikon Allah ko. Wal hamlu, ɗaukar cikin Annabi Isa wanda na Maryam ta yi, wata sawiri da suran tashi cikin ciki, a mai hannuwa, a mai ƙawahuwa, a mai kai, a mai hanci, a mai komi da komi. Wani wuladatu da haihuwa ta yi, duk an yi wannan cikin awa guda. Cikin awa guda aka yi wannan, in ji malamai. To ta haihuwai sai ta ce ya laitin, ya kai cona, mitu qabla haza, da ma a ce na mutu kamin wannan abin haɗi da zai same ni, kamin wannan abin haɗi a ce na haihu ba miji, ni dai da ma mutuwa ne. Ka ji mutanen kirki ko? Ka ji mutanen kirki. Ga da idan aka ce cikin zuriya an samu mace da ta haihu ba miji, to ta ɓata wannan zuriyar, an samu abin da za a faɗi masu bila adadin. Ko da haka ne ko yanzu fa gada aka ce cikin zuriya an samu ɓarawo mai zuwa ɗau kayan wani, to wannan zuriya ya ɓata musu. Amma da ko ai da ne ta ce wa yo, kamin wannan al'amari gare ni da ma na mutu. Wato kenan kamin wannan abin kunya same ta ko. Wa kuntu nasiyan mansiya, in zama mantatta abin mancewa, ba a ma ko tunawa da ita, la yurafu wa la yuzkaru, ba a ma sanin ta, ba a ma ambata ta, a ce Maryam kaza kaza kamin wannan abin. To gashi kuma al'amarin Allah ya zartu ta haihu. To sai kai kaka.
فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanadaha min tahtiha, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ga tsohuwa ce ta da wa huwa Isa alaihi salam, shine Isa, amincin Allah su kada tabbata gare, la'annahu asfalu minha inda waladin, yana ƙarƙashinta. Sai mata magana, ya kira ta yana ƙarƙashinta, ya ce Allah ta zani, ya ce haba mamanmu, Allah ta zani, kake baƙe cikin haihuwa ta ba uba, kada da ala rabbuki ta tuƙi sariya, hamma Allah ya yi miki tukuici da naman gishi. Al'ada in mace ta hausa aka mata naman gishi ko, shi naman gishin na Maryam ɗanyen dabino ne, gundula gundula kuma masu daɗi. Wannan kututturen dabinon kututture ne matacce, albarka da daraja haihuwa da ta haihuwa annabin Allah, ita kuma ga ta mutum ne kirki. Sai wannan kututturen dabino ci gaba da 'ya'ya Dandana sai ga 'ya'ya, sai ga ya zama ɗanye. 'Ya'yan nan ɗanyen dabino ne. Annabi Isa ya ce ai Allah ma ce a baki ga nama gishi nan, girgiza ki gani. Ka gani, na halo ma sai ga ƙoramar ruwa, sannan kuma ga dabino. Sai Allah ya ce mi?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Sai Annabi Isa ke ba shi labari. Ku ji abin mamaki, jinjiri ne ke ba tsohuwa ta labari. Ya ce wa huzi ilaki bi jiz'in nakhlati, wannan ku tutula da biyu ɗan girgiza shi kaɗan ki ji, duk da dai ranar haihuwa tare da ita ko kana ya bai satin wannan ku tutula da biyu busashe ne. Ka gani, busashe ne, ki girgiza shi ta saƙuɗi a alaiki raɗaban, ɗanyen da biyu ne zai faɗo wurin ki, ki riƙa tsinta kina ci, shine matsayin naman kishi naki. Janiyan ɗanyen dabino wanda yake baura baura kuma bai zaki sifatu. Sai ce in ya faɗo miki zaki?
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ya ce in dabino na ya faɗo miki mamanmu, fakuli, ki iba ki ci, ki ci ɗanyen dabino nan, washe ga ruwa nan ƙarƙashin abu nan, ƙarƙashin dabinon ruwa na gudana. Waƙarri ainayya, waƙarri ainan, ki samu sanyin ido bilwali da daɗa, domin da mace ta haihu ko min waye da ta sha ta haihu nan sai ta ɗibo ƙasa ta gami ta haihuwa. Duk yadda mace ta galabaita, in dai ba mutuwa ta yi ba, to in ta haihu so take ta ɗiba ƙasan ta gami ta haihuwa. Duk wannan waye da ta haihu, sai Allah ya janye waya sashe guda, sai ya cusa mata son ɗan, sai ta ɗibo ƙasa ta gani. To shine ɗan ya ce mata abu nan, ki ci ki sha, sannan ki farin ciki da ɗan da kika samu. Amma in kin koma gida, fa in ma tarayanna ko fa in ma tarayanna a ahadun min al-bashar ahadun, idan wani mutum ya kyalle ido ganki da ni goye, ka gani, fa yasa aluki ya tambaye ki anil walad akan dan an waladiki akan ɗanki, ina kika samu da, ya za a yi? Sai ki ce mashi faƙuli ko faƙuli, sai ki ce mashi inni nazartu lirrahmani sawman, ni na zo alƙawalin azumin magana daga Allah. A gani, ha imsaki ana kama baki na, ban ƙara cewa kanzil anil kalami akan zance fi sha'ani dangane ga wannan dawa gairihi da wani wannan, ko ku tambaye na waɗannan, ko kuma ku tambaye ni wata magana, ban cewa komi min al anasi bi dalili falam ukallimu al yawma insiya, ban ƙara magana, ba zan magana da mutum ba kowane ne shi ba da zalika bayan wannan. Mai wa ganta a ce na kika samu ɗa, ke da baki aure ba, tunda aka yi ki masallaci kike, kina gyara masallaci, kina kaza kina kaza, amma kuma ga ki da ɗa, ya aka kika samu shi? Ka san mutane da ruwansu da wutarsu ko? To sai Allah ya ce
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Fa ta bihi qaumahu tamiluhu, ta je wajen danginta tana goye da Annabi Isa. Ƙalu, da suka kyalle ido suka ganta goye da ɗa kuma jinjiri, da alama kuma ga jego take yi. Ƙalu, suka ce ya Maryam, ya ke Maryam, ke kan laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani abu mai girman mamaki. Haisu atat bi waladin, yayin da kika zo mu da ɗa goye min gaira abin, mu da ba mu san kin yi aure ba, yaya kika samai? Kin zo da abu abun kalla ai mamaki. Ya ta ce?
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ce ya akuta Haruna, suka ce mata ya ke ƴan uwan Haruna. Haruna nan wani mutum ne bawan Allah, waliyin Allah. Suna kamanta Maryam da Haruna saboda nagarta da kamewa. Ya ke ƴan uwan Haruna wajen nagarta da kamewa. Ma kana abokin ra'an su, babanki dai ba mutumin wohi ba ne, babanki mutumin kirki ne, kowa ya san shi da kirki. A gani, wa ma kanat ummuki bagiya, kuma babanki ba mai zaman kanta bace, ma'ana zane ba mai bin maza bace. To tunda babanki mutumin kirki ne, tsohoki kuma mutum ne kirki ce, fa min aina laki hadha walid, ta kaka kika samu wannan da?
Mu ko mun riga mun san ba yadda za a yi mace ta haihu da kanta ba tare da namiji ba. Ya aka kika samu? Da sauran lokaci ya cika. To, akwai wurin za mu ƙara.
Eh, mu ƙara aya ɗaya ɗin nan.
To. Eh, da rabi ne.
Mu ƙara aya guda.
To, ara ma ce mu ƙara guda da Allah ya guda.
Eh, ita ce cikon
Sai mu tashi. Eh, to mu je.
Ita ce cikon karatu.
To mu je.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Fa asharar lahum, sai ta nuni, ta nuna ɗan gare su, ma'ana kamar ta aje shi kenan cikin tsumman goyo, ta aje shi, ta nuna haka, ta nuni gare an kallimu, ku mai magana. Wa hadha, wannan cewa ku mai magana ku tambaye shi, ya dullu, yana shiryawa, yana nuni ala annahu huwa allazi kallamaha inda wuladati. Ashe dama sai ya taɓa mata magana ko yace ta ci ga naman gishi nan, ga ruwa nan wurin, kuma gashi nan dai. Dama can ta taɓa je mata magana, ta ce ku tambaye shi. A'a, jinjirin yaro a ce a tambayi. Kalu, sai suka ce kaifa nukallimu, yaya za mu iya yin magana, man kana fil mahdi sabiyan, jinjirin da ke cikin tsumman goyo, ga ko kuma ta haihuwa ba ta rabu da shi ba, yaya za a ce mai magana da shi? Ke ma kin san wata magana ce take ta daban. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama al amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Domin dakata anan, za mu tashi aya ta 30 daidai in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, ya ba mu ikon aiki. Abinda muka karanta masa kuskure, muna roƙon Allah gafara. Saboda haka ba za mu fushi muna addu'a ba. Allah shi ba marasa lafiya, Allah shi ba su lafiya. Wanda ba su da lafiya gida suke ko asibiti cikin al'ummar musulmi, Allah shi ba su lafiya. Alaihi salam, duk shekarar duniya tare da shi muke karatu in yake zama ko.